Riba kowa ce wadda take mai hwaɗi sosan gaske, wadda tana daga cikin ababen da musulunci ya haramta. Da Allah madaukakin sarki ya ce wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya haramta riba, sannan kuma ya halatta saye da saisuwa wanda babu riba ciki. A sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisai masu tarin yawa sun zo suna tsoratarwa game da riba. Yana daga ciki abin da Annabi gani sallallahu alaihi wasallam cewa la'ana Allahu akilar riba wa mukilahu wa katibahu wa shahidai. Allah ya la'anci maciyi riba da kuma mai ciyar da ita ribar, wato wanda yake bayarwa, sannan kuma magatakarda, secretary, wanda shi ke rubuta yarjejeniyar riba, shi ma Allah madaukakin sarki ya la'ance shi. Sannan shaidu wanda suke zamantowa shaidu na wane ya baiwa wane riba, wane ya karɓa, to su ma Allah madaukakin sarki ya la'ance su. To ga wannan yana nuna hatsarin riba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa mafi karamcin muni na riba, na dirhami ɗaya na riba, munin shi daidai yake da mutum ya kwanciya da uwar da ta haife shi. To kaga wannan yana nuna cewa lalle riba tana da muni sosai, wanda a yau ta zamanto ruwan dare gama duniya. Balla za ga hana ƙoƙarin canza mata suna, musamman a mu'amala ta bankuna, sai a ce intérêt ko a ce fawa'id, wai fa'ida, unhwanin banki da kake karɓowa. Wanda wannan babu kushe kushen ne da bala'i. Wani zai je ya ciwo maka shi wannan riba ya aure, kuma dan ya da mutane wai yana son auren shi ya albarka. Mutum zai ciwo riba wai dan ya siya gida kawai ya zauna. Ba dole ba ne ka rayu da gida. Mutane yau suka rayu ba su da gidan, suka rayu a gidan haya. Wani ma zai je ya ciwo riba ne kawai dan ya hau moto ko dan ya sayi mota. Duka wannan saboda sakaci da kuma ƙarancin imani da jin tsoron Allah. A duk zunuban da mutum yake yi a musulunci, zunubai biyu ne kadai Annabi sallallahu alaihi wasallama a shari'ar da ya zo da ita, Allah ya tabbatar da cewa duk mai wannan zunuban ko yake ɗaya daga cikin zunuban nan guda biyu, to ya shirya yaƙi tsakanin shi da Allah. Zunubi na farko shine faɗa da ƙiyayya da wanda suke waliyan Allah, masoya Allah. Man ada li waliyan faqad azantuhu bil harb. Allah ya ce duk wanda yake ƙiyayya da waliyina, to ina shelanta wa mutunan, ina shelanta mishi yaƙi. Haka mutumin da yake cin riba, kamar yadda Allah ya gani cewa idan mutane ba su bar cin riban nan ba, to fadhanu bi harbin min Allah wa rasuli. To Allah ya ce yana shelanta musu yaƙi tsakaninsu da Allah da kuma manzon shi. Shi yasa ya zo a asari na Abdullahi ibn Abbas yake cewa ranar tashin kiyama za a ce ma maciyi riba, khudh silahaka wa qatil rabbaka. A ce ka ɗauki makaminka ka yaƙi ubangijinka. Ga wannan duk yana nuna cewa cin riba haramun ne, zunubi ne wanda yake mummuna. Da haka duka malaman musulunci gaba ɗaya sun yi ijma'i kan cewa cin riba haramun ne, kuma cin riba babban zunubi ne daga cikin manya-manyan zunubai.